To masu sauraro, barkanku da zuwa na YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Amurka da Faransa sun yi gargaɗin katse hulɗa da kuma tallafinsu ga jamhuriyar Nijar matuƙar sojoji suka gaza mayar da mulki ga fararen hula. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe wani fitaccen malamin addinin Islama a jihar Kaduna. Al'ummar Isra'ila na ci gaba da zanga-zangar adawa da dokar garan bawul ga ɓangaren shari'ar ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Faransa ta dakatar da daukacin kuɗaɗen tallafin ci gaban ƙasa da cike gibin kasafi da take baiwa jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin sojojin da suka yi wa shugaba Bazoum Muhammad. Gwamnatin Faransa ta buƙaci Nijar da ta gaggauta komawa kan turbar amfani da kuɗin tsarin, wato kundin tsarin mulkin ƙasar, tare da mayar da mulki ga shugaba Bazoum da aka zaɓe shi ta hanyar dimokuraɗiyya. A 2021 hukumar raya ƙasashe ta Faransa ta ware euro miliyan 97 ga jamhuriyar Nijar, ƙasar da ke cikin jerin ƙasashen duniya mafiya fama da talauci. Amurka ta ce ita da ƙawayenta na tattaunawa da sojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, yadda ta shaida musu cewar hamɓarar da zababbiyar gwamnatin ƙasar na iya kawo ƙarshen haɗin kan da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar John Kirby ne ke sanar da hakan dangane da halin da ake ciki a Nijar baya da aka sanar da naɗin Janar Abdulrahman Tchiani a matsayin sabon shugaban mulkin soji, wanda tuni ya yi jawabi ta kafar talabijin ga jama'ar ƙasar. Rahotanni daga jihar Kaduna ta arewacin Najeriya sun tabbatar da yadda 'yan bindiga suka kashe wani fitaccen malamin addinin Islama a harin da suka kai karamar hukumar Birnin Gwari mai fama da hare-haren 'yan bindigar. Masarautar Birnin Gwari da ke tabbatar da harin ta ce da yammacin jiya Asabar ne 'yan bindigar suka kashe Yakubu Muhammad, wanda ke matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na karamar hukumar. Majiyar da ke tabbatar da labarin ta ce 'yan bindigar sun harbe malamin da wasu manoma uku waɗanda dukkaninsu suka rasa rayukansu a jiyan. Babban mai shigar da kara na Senegal Abdulkarim Diop ya sanar da wasu sabbin tuhume-tuhume kan madugun adawar ƙasar Usman Sonko, wanda tuni ya shiga komar jami'an tsaro tun a daren Juma'a da ta gabata. Tuhume-tuhumen da ke matsayin babbar koma baya ga Sonko daidai lokacin da yake tsaka da takarar neman kujerar shugabancin ƙasa. Jim kaɗan baya da Sonko ya kwaci wayar wata jami'ar tsaron jandarma a ƙofar gidansa ne jami'an tsaron suka yi ram da shi kwanaki kalilan bayan ya kammala wa'adin ɗaurin talalar da ya fuskanta na tsawon watanni 3. Sonko, wanda shi da kansa ya amsa laifin ƙwatar wayar jami'ar jandarmar, cikin laifukan da mai shigar da ƙarar ya bayyana cewa za a tuhume shi da su har da barazana ga tsaron ƙasa da haɗa kai da 'yan ta'adda, baya ga yi wa gwamnati zagon ƙasa da jefa rayuwar al'umma a haɗari, sai kuma cin zarafin jami'an tsaro. Yau Lahadi al'ummar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ke kada ƙuri'ar raba gardama kan garan bawul ga kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda idan har ya samu rinjayen ƙuri'u zai bayar da dama ga shugaba Faustin Touadera ya sake neman wa'adin mulkin ƙasar a zaɓen da ke tafi. Wasu rahotanni na nuna yadda aka samu fitar jama'a musamman a fadar gwamnatin ƙasar don kada ƙuri'ar kan ƙudurin na garan bawul. Jami'an kashe gobara na ci gaba da aikin kai ɗauki don karasa kashe gobarar dajin da ta taso a kan iyakar Algeria da Tunisia, daidai lokacin da aka gudanar da jana'izar mutane 34 da suka mutu a ibtila'in. Rahotanni sun bayyana cewa galibin waɗanda suka mutu a ibtila'in wutar dajin suna ƙoƙari ne na ficewa daga ƙauyukansu da wutar ta yi wa ƙawanya. Shugaba Abdulmajid Tebboune ya aiki da saƙon ta'aziyar mutanen da suka rasa rayukansu a ibtila'in, ciki har da sojoji 10 a yankin Béjaïa. An yi gama tsakanin jami'an 'yan sanda da masu zanga-zangar buƙatar murabus ɗin Prime Minister Sheikh Hasina a Bangladesh, inda ɓangaren adawa suka sanya shingayen da suka rufe galibin manyan titunan babban birnin ƙasar Dhaka a jiya Asabar. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sanya hawaye da kuma harsasan roba wajen tarwatsa dandazon magoya bayan jam'iyyar adawa ta BNP, waɗanda suka riƙa jifansu da dutsuna da kwalabe yayin zanga-zangar ta jiya. Duk da yadda Bangladesh ke Shirin gudanar da zaɓe a farkon 2024, ɓangaren adawar na son murabus ɗin Sheikh Hasina tare da miƙa mulki ga gwamnatin riƙon ƙwarya. Masu zanga-zanga a Isra'ila sun ci gaba da bore kan sabuwar dokar da majalisar ƙasar ta amince da ita, wadda Prime Minister Netanyahu ya gabatar da tun ta fara ƙayyade wasu daga cikin ƙarfin ikon ɓangaren shari'ar ƙasar, musamman shari'u da batutuwan da kotun koli za ta iya tsoma baki ko kuma zartas da hukunci a kai. Dabban masu zanga-zangar sun riƙa kiɗa ganguna da kuma busa ƙaho, waɗanda suka faro tattaki tun daga arewacin Galile har zuwa Tel Aviv, babban birnin ƙasar. Mako na 30 kenan a jere al'ummar Isra'ila na gudanar da makamanciyar zanga-zangar.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.